Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 26 na marubuciya Amira Adam. ‘Yar ƙaramar wayarta ta keypad da Asim ya bata ce ta fara ringing. Da sauri ta ɗauka tana faɗin soja na, don ta san idan ba shi ba babu mai kiranta. Daga can ɓangaren ya amsa mata, shikenan kuma na yi tafiya ba za ki cigiyata ba. Murmushi ta yi ta ce, ka san suna fa muke yi shi yasa, don kuma suna shine ba za ki ji lafiyar mijinki ba. To kina ina na dawo ban same ki a sashenmu ba, ya faɗa cike da son ganinta. Cike da murna ta katse wayar ta ɗauki mayafinta ta fice don ita ta manta da lamarin Baba Munkaila. Lokacin da ta fita harabar wajen gaba ɗaya mutanen wajen sun watse, kowa ya ta kansa. Da sauri ta wuce sashensu, tana shiga ta fara ƙwalla masa kira. Duba-duba ta fara yi ba ta yi aune ba sai ji ta yi an rungumo ta ta baya. ‘Yar ƙara ta saki don ta tsorata sosai. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalle shi suna haɗa ido ya kai bakinsa ya mata kiss a goshi. Cikin suɓutar baki Asim ya ce, "Kin yi kyau sosai, na yi missing ɗinki." Murmushi ta yi ta ce, "Kai ma ka yi kyau, ya biki?" Kafe ta da ido ya ce, "Wai kwana biyun nan da bana nan baki missing ɗina ba?" Ta yi masa fari da ido ta ce, "Wallahi gidan ba daɗi." Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe. Tana rufe baki ya fara lalube don ya manna mata kiss saboda gaba ɗaya ta gama ɗaukar hankalin shi. Suna cikin wannan yanayi suka ji an yi an doko ƙofa da ƙarfi. A tsorace Asim ya sake rungume Dubu don ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Cusa kanta ce cikin jikinsa ta yi gabanta na ci gaba da faɗuwa. Cikin masifa suka riski muryar Momi tana faɗin, "Wato Asim saboda mace ta fi uwa ka yi tafiya gari ya gagara tun daga nan har Kaduna amma ka dawo, ka gagara zuwa ka gaishe ni." Tana ganin sa a haka wani baƙin ciki ya sake kule ta. A kunyace zame Dubu daga jikinsa murya a sanye ya ce, "Wallahi shigowa ta kenan Momi, niyya ta idan na wanka na shigo wajen ku." Momi ta ja dogon tsaki tana faɗin, "Dama kana nan ana maƙale da kai, yaushe za ka zo wajena? Ƙaramar yarinya da ita sai jarabar tsiya. Allah ya sa ba tun a titi ta watsar da mutuncin nata ba, sai kuma sakarai sai kai kuma sakarai sai shegen rawar kai kake a kanta, shegiya 'yar iska 'yar kwararo." Tana gama magana ta fice cikin takaici. Hawaye ne ya fara zubowa Dubu, da sauri ya sa hannu ya goge mata yana bubbuga bayanta. A hankali ta kalle shi jiki a sanye ta ce, "Soja na." Yadda ta furta a hankali ya sa jikinsa ya yi sanyi. Yana tsaka da tunani ya riski muryarta ta ci gaba da cewa, "Ko dai ka gaya Momi ni 'yar iska ce?" Nan take ya ji tausayinta ya sake mamaye zuciyarsa. Ya hura mata iska a fuska cikin lallashi ya ce, "Idan mutum ya aure baya cewa kansa ɗan iska, kin ji? Kin gani mijinki ne, duk abin da na yi miki ko kika yi mini bai zama iskanci ba." Kamar ƙaramar yarinya haka Dubu ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Amma ka ce Momi ta daina ce min 'yar iska. Allah wata rana idan ta gaya mini ni ma fa sai na rama." Tamke fuska Asim ya ce, "Mahaifiyarta kike gaya haka?" Dubu ko a jikinta ta ce, "Yau iyaye sun fi iyaye ne? Ni baka ji zagin iyayena take yi ba? Wallahi ko ɗanta ne da a da zagi na yake, amma rana ɗaya da na zagi ubansa tas ko a hanya ya gani baya kallo na. Ita ma idan na zage ta na san daga ranar za ta shiga taitayinta." Tun ba ta rufe baki ba Asim ya buga mata tsawa fuska a murtuke ya ce, "Ba ki da hankali ne? Mahaifiyarta za ki riƙa gaya haka?" A wannan karan ba ƙaramin haushi Dubu ta ji ba don tun da take Asim bai taɓa ba ta haƙuri a kan irin cin mutuncin da ake yi mata ba. A tunanin irin na Dubu gani take Idan ta yi haka za ta sami ‘yanci kamar kowa a wajenta. Ita ma ɓata fuska ta yi tana murguɗa baki ta ce, ai dama tun da mahaifiyarka ce kuma ba kai take zagi ba, ba za ka ji haushi ba. Tun da haka ne Allah shi zai isar mini. Kafin ta rufe baki ya ɗauke ta da mari yana faɗin, kina hauka ne? Mahaifiyar ta kiwa Allah isa. Dubu ta riƙe kumatu hawaye na zuba a fusace Asim ya buga mata rara haɗe da jan dogon tsaki ya wuce ɗakinsa. Durƙushewa Dubu ta yi a wajen tana wani irin kuka mai tsuma zuciya saboda irin cin kashin da Hajiya Nafisa take yi mata ya yi yawa. A kullum sai ta yi yunƙurin gaya wa yaya babba sai wata zuciyar ta hane ta. A hankali ta shiga cikin ɗaki ta sauya kayan jikinta ta saka hijabinta ko ta kan Asim bata bi ba ta fice sashen su zuwa sashen yaya babba. Tana shiga sashen yaya babba lokacin babu kowa, ƙawayenta duk sun watse. Can saman gado ta haye a lokacin yaya babba ta zagaya banɗaki sai kawai ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Yaya babba na sawo kai cikin ɗaki ta ji shekar kukan Dubu da sauri ta jefar da butar tana faɗin, Allah ka raba ni da jin kukan baƙin ciki a ɗakina. Allah ya sa dai kunne na ne yake jiye min ba gaskiya ba ne. Tana shiga ɗakin a can ƙuryar gado ta hango Dubu a kudindine tana kuka. Salati ta rafka tana cewa, ke Dubu, me ya samu sojan? Ina fatan dai lafiya. Ya dawo daga Kaduna? Kai da wani abu kada wani abu ya samu soja da tuni na ga Garba yana zarya kamar ya saci rigar sarki. Yaya babba ta matsa jikin gado tana sake leƙa fuskar Dubu tana faɗin, ke Dubu kin bar ni cikin duhu, waye ya mutu? Dubu ta ɗago kai a shagwaɓe ta ce, Allah inno ba zan koma gidan Asim ba. Da sauri yaya babba ta dafa ƙirjinta tana ja da baya ta ce, ke Dubu ki raba ni da kisan sunnar Annabi, kina ƙanƙanuwarki. Yomi soja ya miki da kike ƙinsa haka? Dubu ta sha kunu tana faɗi, me ma ba su yi min ba shi da mahaifiyarsa. Gyaɗa kai yaya babba ta fara tana cewa ƙwarai kuwa za a rina dan baƙin hali a wajen Nafisa kamar an yi mata gorinsa. Ba zan yi miki dole ba, kuma a yau ba sai gobe ba soja zai zo ya baki takardarki. Ina dalili su riƙa cutar min da marainiya Allah. Allah na tuba banda ƙaddara ma, ina ke ina auren soja. Don Allah Dubu me abin so a jikin kaki da ɗamarar nan. A'a raba ni da wannan falsafar, zaman da kuka yi a baya ma Allah ya amfana, amma yau ko sama da ƙasa za ta haɗe, sai soja ya baki takardarki. Yaya babba ta ɗago tana ƙarewa Dubu kallo ta ci gaba da cewa, in ce dai ko ba zagi ko dukanki Nafisa dai ba. Dubu na jin haka ta sake rushewa da kuka tana faɗin, zagi na take kullum tana ce min ‘yar iska, akan na ce zan rama shi ne ya mare ni. Da sauri yaya babba ta zaro ido zanin tare yana niyyar faɗuwa ta ce, shi sojan ne ya mare ki? Dubu ta gyaɗa kai tana ci gaba da zub da hawaye. Yaya babba ta fara jinjina kai ta ce, lallai kuwa soja ya ɗebo wa kansa ruwa ruwa kwaran kwatsa Dubu bari Garba ya zo ransa zai yi mummunan ɓaci. Dubu zuciyar ta fes har da sakin ɗan murmushinta. Yaya babba ta zauna ta kwanto da kanta kan cinyarta ta ci gaba da zabga ruwan masifa tana lallashinta. Da daddare misalin ƙarfe 9 na dare, yaya babba ta nufi sashen Baba Abubakar hannunta riƙe da na Dubu. Tana zuwa ta fara buga ƙofa da ƙarfin gaske. Nabila ce ta ƙarasa wajen ƙofar cikin ƙaguwa tana faɗin wai waye ne ana zuwa. Yaya babba fuska a murtuke ta ce, uwar mai gidan ce, ko ba za a buɗe ba. Nabila ta saki murmushi bayan ta buɗe ƙofar tana cewa, to uwar masu gida me aka zo yi mana da daddare? Inno anya wata rana aljanu ba za su tsorata ki a hanya ba. Nabila ta ƙarasa maganar tana matsawa yaya babba waje don ta wuce. Tana yin ido biyu da Dubu ta ɓata fuska tana yatsune yatsune. Yaya babba ta sake riƙe hannun Dubu ta mawo ta ce, almura mai jan kai, sai dai ki ga aljanu ganin idonki. Bata saurari amsar da Nabila za ta bata ba ta wuce cikin gidan tana sakin sallama ba adadi. Momi na jin muryarta ta ayyana akwai dalilin zuwanta don tunda suka tare sau biyu yaya babba ta sako zuwa sashen nasu.
Tana shiga falon Momi ta furta, "Wa alaikum salam, barka da zuwa Inno." Yaya Babba ta ɗauke kai kamar bata ji ta ba tana shirin yin magana. Baba Abubakar ya ce, "Inno, ke ce da daddaren nan?" Rai a ɓace Yaya Babba ta kalli Baba Abubakar ta ce, Idan baka so gani na ba, ɗauke ni ka mayar da ni." Momi da ke gefe ta sake cewa, "Inno, ina wuni?" A fusace Yaya Babba ta nuna ta da yatsa tana faɗin, "Riƙe gaisuwarki, ki bari na gama da shi zan dawo kanki." Baba Abubakar ya kalli su Nabila ya ce, "Nabila, ku shiga ciki." Tashi suka yi suka shiga ɗakin su don sun lura Yaya Babba a sama take. Ya juya wajen Yaya Babba ya ce, "Inno, wani abin ne ya faru?" Kamar jira take a harzuƙe ta ce, "Me ma bai faru ba. Ɗanka da matarka za su kashe mini jika su cuce ni. Don Allah ina soja ina Dubu, banda Allah ya ƙaddara." Gaba ɗaya ɗakin suka yi tsit sai ƙarar fanka da ke tashi a falon. Momi kuwa tunda ta fahimci faɗan akan Dubu ne ta murtuke fuska tana harare-harare. Suna haɗa ido da Dubu za ta sakar mata harara ita ma ta rama. Baba Abubakar ya gyara zama cikin tausasa murya ya ce, "Wani abu ne ya haɗa su?" Yaya Babba ta nuna Momi da hannu ta ce, "Wannan abar za ka tambaya. Dube ta a haka kamar ta Allah da Annabi, amma zuciyarta mai mugun ƙudiri. Ni anya Garba Nafisa, kina ganin fuskarki a madubi idan kika turbine fuska kuwa? Ke a ba tsayi ba, fuska faka-faka sai ki ji sai ta baje hanci kamar tattasai. Kwaran kwatsa Dubu, ko baki zagi Dubu ba, wannan fuskar taki ta isa tsorata ta har ta ji auren soja ya fice mata a kai." Momi a kufula ta kalli Yaya Babba ta ce, "Haka Allah ya so gani na idan." Kallon da Baba Abubakar ya mata ne ya sa ta sauran maganar ta maƙalewa. Ya dubi Yaya Babba fuska ba walwala ya ce, "Yanzu me kike so, Inno?" Yaya Babba ta jingina jikin kujera ta ce, "Kira mini soja ya zo ya same ni. Ina zaman zamana ya tado ni a tsakiyar dare. Wallahi ba dan jini na ba ne, sai dai in ce Allah ya saka mu." Baba Abubakar ne ya ciro waya ya danna lambar Asim, bugu biyu ya ɗauka da sallama. Ko amsa masa mahaifinsa bai ba ya furta, "Ka zo falon mominku yanzu, ina jiran ka." Bai jira cewar Asim ba ya katse kiran dan ya san tun da ya ga haka ta yi wani abu ne ya haɗo Dubu da shi. Ba a ɗauki lokaci ba Asim ya tura ƙofa ya shiga da sallama. A can ƙasa ya zauna bayan ya gaida mahaifinsa ya ce, "Daddy, gani." Fuska babu walwala ya nuna Dubu ya ce, "Me ya haɗa ka da Dubu?" Kallon wajen ya yi suka haɗa ido ta sakar masa harara. Fuskar ta ya ƙura wa ido. Idan ba gizo idonsa yake ba gani ya yi gefen fuskar ta kamar ya kumbura. Baba Abubakar ya katse masa tunani da cewa, "Tambayar ka nake yi ka yi mini shiru." Ajiyar zuciya ya yi ya sauke ya ce, "Ba komai, Daddy." Yaya Babba na jin haka ta fara salati har da tafi hannuwa ta leƙa fuskar Asim ta ce, "Ƙaniyar ka soja, ni kake ƙaryata idon surukata?" Momi na jin haka ta yi zarab ta ce, "Inno, matarsa ce fa, idan wani abu ya haɗa su ai zai faɗa." Baba Abubakar ya sake kallon Asim fuska babu alamar wasa ya ce, "Ban kira ka nan don wasan kwaikwayo ba. Tambayar ka nake yi, me ya haɗa ka da matarka?" Asim ya saci kallon Dubu ta sake sakar masa harara tana murguɗa baki sai kuma ya sunkuyar da kai. Dama maza idan ba su da gaskiya Alƙur'an haka suke yi, idan mace ce kuma ba ta da gaskiya ana zama za ka ji suna cewa wai saboda yarinyar nan ta raina ni. Yaya Babba ta riƙo fuskar Dubu ta ce, "Garba, duba mu, me ka gani a nan?" Sai a lokacin Baba Abubakar ya lura da fuskar Dubu, ya kalli Asim yana shirin yin magana Yaya Babba ta ce, "Babu wani abu da za ka ci. Abu ɗaya da zan gaya wa soja, a ba Dubu takardarta. Allah ya sani ba zai mayar min da jika kamar jaka ba. Yo me ya zafi a kan uwarsa Nafisa ya riƙa kwaɗa mata mari idan ya makantar da ita fa?" Baba Abubakar rai a ɓace ya dubi Asim ya ce, "Me yasa za ka mare ta?" Asim bai ɗago da kai ba ya ce, "A yi haƙuri, Daddy." Asim jikinsa ne ya mutu saboda yadda ya ji Yaya Babba tana jaddada sakin da zai yi wa Dubu. Baba Abubakar ya dubi Yaya Babba ya ce, "Inno, a yi haƙuri, lamarin ai bai kai ga saki ba." Dubu ta yi karab ta fara zayyana duk abin da ya haɗa ta da Momi da irin cin kashin da take mata har zancen makarantar bokon da ta ce tana so Momi ta zage ta ta gaya mishi. Shi kenan ya ci bilis kenan?
Yaya Babba ta faɗa tana auna wa Asim harara. Baba Abubakar jin ta fara saukowa ya ce, "A'a, duk hukuncin da ya dace sai a yi masa, amma bai kamata a furta kalmar saki ba." Momi ta karab ta ce, "A daɗin yara, gaskiya abu maganar Inno. Dama fa yaran nan ba son juna suke yi ba." Da sauri Asim ya ɗago ya kalle ta, nan take gabansa ya faɗi, don gani yake a wannan lokacin ba zai iya furta mata kalmar saki ba. Dubu ta kwaɓa baki ta ce, "Ni dai kar ki yi mini ƙarya, wallahi soja na yana sona tun da har boko ya ce zai saka ni. Don Allah ba ka sona ba kana sona ba ko soja na?" Baba Abubakar bai san lokacin da ya saki murmushi ba, ya kalli Dubu ya ce, "Kula Halima, ba a cewa babba yana ƙarya, kin ji?" Dubu ta washe baki ta ce, "Amma ai kai ma ka san soja na yana sona." Asim ya saki baki yana kallon Dubu. Baba Abubakar ya yi murmushi ya ce, "Na sani ai, ba mai raba ki da sojan ki Halimatu." Yaya Babba ta miƙe tsaye ta riƙe hannun Dubu gam kamar Asim zai ƙwace, ta ce, "Maganar sakin aure sai na yi shawara da Furai. Don Allah ya sani ba zan zartar da hukunci ba tare da saninta ba. Yo wani sirri zan ɓoye mata zama na shekara sama da 50, amma kwaran kwatsa Dubu Dubu ba za ta sake kwana a ɗakin ka ba." Tana gama maganar ta fice riƙe da hannun Dubu, ita kuma kamar jela tana biye da ita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.